Okay, salamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan shirin namu. Ni ce dai taku mai suna na Khadija, and today na zo muku da sabon topic. Yau muna son yi magana akan, da shike dai kun san muna magana akan duka fannonin da ya shafi rayuwa, but every day got a topic. So yau ina son yi magana akan yaran kishiyoyi, wanda muke kira a turance stepsons, stepchildren. Yaran kishiyanki, yaran kishiyanka. A wani lokaci sai ka zauna kana tunani, so many of you kuna so ku yi aure, amma me, yawanci sai ku zauna kuna tunani, to idan na aure mutumin nan, matan shi fa, kaza kaza, yaran shi fa sun girma and they are not kids anymore, su ba yara bane. Kana tunani ya zan yi handling ɗinsu idan na shigo gidan aure, menene? So menene a ciki? Rayuwa ce, kuma abin da Allah ne ya riga ya kaddara. Aure, getting married, a kara aure, a yi mai, ba wani abu ne. Zaka ga wani ma matan shi ne ta rasu, so yana so ya kara aure, amma me, yarinyar tana tunani, ni ba zan iya auren mutumin nan ba, yana da yara da suka kai ni girma. And akwai wasu scenarios da yawa zaka ga irin wannan gurin, sai ka ga an fasa auren ma kwata-kwata, ba za a yi ba. Amma me, ba wani abu ne da sai kun kashe kanku akan shi ba. Rayuwar nan fa, haƙuri fa shine komai. You just learn, ku gane yadda za ku zauna da mutanen nan, ku gane halin su. Dama a fannin rayuwa dama dole sai hali, an gane hali ake iya zama tare. So first of all, yanzu idan ke kina so ki aure kuma mijinki na da yara and you're thinking ya za a yi, you want to go by with this kids yanda ba za ku samu matsala ba, ko kai kuma kana tunanin ina son aure matan nan amma tana da yara manya-manya, how do I cope with them? Don't worry, you're in the right place. Zan ba ku ɗan shawarwari kaɗan kaɗan, although I'm not perfect though. Yawancin kuma kila kun fi ni sani ba me, muna kara ma juna education ne, ko ba haka ba? So zan ɗan yi listing a wasu abubuwa da procedures da ina tunani idan da za mu dinga bi haka, yaran kishiyoyi ba za su dinga zama mana damuwa ba. Yawwa, and kuma ina gaya muku, I'm still telling you cewa muna nan. Idan kuna da abin da kuke so a muku talla, small business with your shikini money, za mu tallata ka duniya kuma mu taimaka maka kasuwancin ku ya samu karɓuwa. So na ɗaya shine respect, ba da girma ko girmamawa. Idan kuka lura, girmamawa yana cikin gishirin zaman duniya zan ce, saboda dole ka ba wa na gaba da kai girma, kamar yadda kai ma kana so na baya da kai su ma su baka girma. Respect is reciprocal. Sai ka bani girma zan baka girma. Ba ruwan girma da ko yaro ne ko babba ne, ba ruwan girma da wannan. So idan aka zo maganan aure, wai a ce kina so ki aure namiji yana da yara manya-manya, ba wani abu ne. All you need to do is that abin da zaki shine kada ki je kina nuna musu kamar ke ce uwarsu. You understand? Kada ki je kina musu harkar manyanta, a'a ai ni matan babanku ne and blah blah blah, sai ki dinga yin wani hali yanda bai kamata ba. No, ko da a ce yara ne, suna buƙatar respect and they don't even know you, ba su san ki ba. So it will take time ai. Dama sai an zauna an ɗan kwana biyu za a gane halin juna. In ma za a yi gaban ne, za a yi daga baya, in ma kaunan za a yi, za a yi daga baya. Amma me, the first thing zaka ga mata suna yi shine in suka shigo sai su dinga shan kamshi kanshi, suna ai yanzu ni matan babanku ne, kaza kaza, na zama uwarku. Kar ka taɓa nuna wa yaran step cewa ke mamansu ce dole. Akwai lokacin da su a zuciyarsu za su ɗauka cewa ke mamansu ce. Until then, dole sai sun gane halayenki masu kyau da marasa kyau. Ko da yaro ne yana karanta halayenmu, ko ba haka ba? So don't go and start acting like ni matan babanku ne, dole ku bani wannan girman, ko kun ki ko kun so sai kun bani wannan girman. There is nothing like that. Ba wani abun sa da zaka sa yaro dole baka girma if he doesn't want to. Akwai wanda kuma naturally zaka ga jinin su ne bai haɗu ba. I'm not saying it's okay a yi gaba fa, but me, a rayuwa ma dole sai jini ya zo ɗaya ake rayuwa tare. Ba fannin aure ba ma, gaba ɗaya. Kawancan ma, idan jininka da mutum bai zo ɗaya ba, there's this little hatred you have for that person. Sai ka ji kai, ni fa bana kin jinin wannan fa, amma I don't just like him, ban so shi ba, bai kwanta min a rai ba. So first of all, in ka je gidan miji, you need to be calm.
You need to observe. Akwai yaran da ba sa son shishigi. Kun ga, most especially yaran nan da ake cewa mamansa sun rasu ne ko kuma babansa sun rasu ne, and from nowhere you just barge in, kana so ka zama cewa dole yau yau sai sun ɗauke ka a matsayin iyaye. Wannan abin zai maka wahala sosai. A ƙarshe ma, idan matan tana son yaranta da yawa ko mijin na son yaranta da yawa, idan abin yana so ya kawo matsala, zaka ga ana neman divorce as an option, which is not an option. Dama dole a zauna a gane juna. Yaran da mamansu aka yi mata divorce ne, she's divorced, yaran nan suna da wani pain that is stuck in their heart. The thing is, idan mamansu ba rasuwa ta yi ba, wannan kuma sun san nature ne, dama rayuwa sai an mutu. Idan ba mutuwa ta yi ba, idan baban ne ya sake ta, there's this hatred they always have for amarya, saboda suna tunanin amaryan nan ne ta sa aka kori babar mu. So that hatred between matan da yaran dole akwai shi a ciki. Hakuri zaki yi. Don't try ki shiga cewa dole ke mamansu ne. You don't force them into doing that. Ke dai kawai ki zauna a matsayin matan babansu, ki musu abin da ya kamata, kyautata musu, banda idon kallon harara, banda kallon harara. Respect them, even though su yara ne, you need to give them that respect. Shine su ma za su baki. Abin da ka bayar shi ake baka. So mistake da mata da yawa suke ko maza da yawa suke, a ai an kori maman, an aure ni, there's nothing you can do, you have to respect me, kaza kaza, dole ku ɗauke ni a matsayin uwa. Ba dole ba ne yaran kishiyoyinki su ɗauke ki a matsayin uwa. Kar ku yaudara kanku, ba dole ba ne, saboda the love and everything is not the same. Ke kin zo kina, you're trying to force yourself to be a mother figure to this kid, and kuma ba wai son ki suke yi ba. Dole fa sai kin sun so ki. So abin da ya kamata ki shine mai ki nuna musu halayenki mai kyau. Show them that you really care about them. Kina musu cewa ba wai position na uwa bace shine damuwanki, no. Ke su baki naki ɓangaren a zuciyarsu na respect, su baki space naki da girmanki a matsayin matan babansu. Ba sai kin rush in kina so ki zama uwarsu ba, no, ba za ki taɓa zama uwarsu ba. So you just try as much as you can, convince them su dawo gefen ki. Be kind to them, ki musu abin da ya kamata. Su lokaci zai zo zai kai za su ce, "Okay, matan nan fa tana da hali mai kyau, I'd love her to take a mother figure." Ko ba haka ba? Ina so ta zama uwata ɗin, ina so ta ɗauki wannan position ɗin na mamana. Yaran ne suke determining wannan, ba baban ba ne kuma ba maman ba ne. You just have to do that. And the next one is, kada ki je kina wa mijin nan iya yi ko matan iya yi, especially yaran da an kore mamansu ne. Akwai abubuwan da ba za ki a gaban yaran ba, sai su they feel intimidated, sai su kama, "Okay, matan nan fa tana abin nan ne saboda tana son ranmu ya ɓaci, ranmu ba zai daɗi ba." There's no way za a ce yau mamanki ba ta gida ko kuma Allah ya ɗauki ranta, sai wata ta zo tana ma babanki anyhow, or she's trying to make you look foolish, kaman ku ba ku da mahimmanci, ko kuma ba ma wannan ba. Sai kaga wasu mata in aka aure su sai su zo su yi kaba kaba, har da mazan ma. I've seen scenarios like that, inda zaka ga namiji ya aure mace, ya je kuma he's taking over everything. It's okay to take over, amma menene? Ka san space ɗinka, know your space. Duk wadda babansu ya rasu ya bar mamansu, tabbas kun san property ɗin, it belongs to the kids. So ba za su ji daɗi a ce yau an gan wani ya zo, he's staying with their mother, ko suna soyayya da maman shi. They just feel like he's trying to take everything, as ɗaukar kayan su ne ko kuma position ɗinsu. A sai ka ga irin wannan iyaye ba za su iya ba yaransu abin da suke so ba. Sai ka ga ɗayan partner yana poisoning mind ɗin partner ɗin, bayan mutanen nan tare ka zo ka same su. You make it seem like, okay, ba zan ba ku komai ba fa sai har wannan.